بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wani lokaci muke karatu na mako-mako wanda muke yi a cikin littafin Wasiqatul Ikhwan na Usman bin Muhammad bin Usman Al-Fudi. Allah ya masa rahama. Yau in yan uwa ba su manta ba, muna magana abin da ya shafi aƙida ta musulunci, babi mai mahimmanci, babin alwala'u wal bara. Wannan babi ce wanda take raba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Mun zo a lokacin wajen da malai yake gaya mana cewa alhijranu ja'iz, hijranu dhi bid'atin aw muzhiril kaba'ir. Dole ne idan kai musulmi ne, dole kai me ka ƙaurace ma mushriki ko ka ƙaurace wa arne ko ka ƙaurace wa wani mai saɓon Allah. Ƙauracewan ba kana yi dan wani abin duniya ba ne, kana yi ne domin haka ita ce addinin musulunci. Kamar yadda Allah subhanahu wataala muka karanto ayoyin Alkur'ani wanda Allah subhanahu wataala ke ba mu labarin Annabi Ibrahim. A lokacin da Annabi Ibrahim yake ce ma al'ummansa ba shi ba su kuma baya tare da abin da suke bautawa kuma bayan Allah. To za mu kawo sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da suke nuna cewa wajibi ne mutum ya ƙaurace ɗan bid'a da mushriki da arni da kuma fasiki mai bayyana alkhaba'ir. To a nan ne fa za ku ga matsalar da ake ciki. Mun sha faɗa mana cewa matsalar da muka shiga ciki a wannan ƙasa, to ba wanda ya jawo mana sai waye? Sai malamai. Domin duk wanda ya kuskure ɗauko wa'annan 'yan kasuwa yake tunani su ne malaman da Allah subhanahu wata'ala wanda su ne magatan annabawa, to wannan ya tafka babban kuskure. Domin yanzu a ce mu tafi cewa wayannan 'yan demokradiyya, 'yan ɗagutu, cewa azzalimai ne ba ma mushrikai ba. Mu tafi cewa azzalimai ne, masu cin dukiyar hakkin jama'a ne. To tsakanin da Allah ya halatta a ce ga shi ga wani malami mai cewa shi malamin addini? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa sahabbai ne aka ce za a tafi yaƙi, sai aka samu wasu daga cikin su uku ba su je yaƙin ba, sai Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni cewa ya ƙaurace musu. Amma yau ko ka ki Allah, ka san cewa wa'annan shugabanni ƴan ɗagutu, ka san cewa me azzalimai ne. To amma fa sai ga wai malami shi yake musu addu'a, malami zai je musu ruku'u, ya musu sujjada, ya tsuguna ya gaishe su. To dan Allah wannan malami ta yaya zai kima idan jama'a? Ta yaya? Ka zo gama karatu, Allah ya haramta zalunci, Allah bai san zalunci, Allah bai san shirka, kuma can an jima kanka tare da azzaluman nan, kuma can an jima kanka tare da wannan mushrikan. Aba, to nan addini kake? Addinin musulunci dole ne ka kaurace wa dan bidiya, dole ne ka kaurace wa mushriki, dole ne ka kaurace ma me duk wani mai sabon Allah mai kaba'ir. Wayancan mutanen fa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne fa, amma da suka aikata wannan kuskure fa sai aka yi musu me, aka kaurace musu gabaki ɗaya. Shi yasa wayannan malamai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Kullum muna faɗa ba don cin mutuncin su ba ne, muna faɗa ne don kan mutane su ruɗi cewa wayannan su ne malaman Allah. Kuma duk ran da ba mu farga mun gane wayannan malaman 'yan duniya ba ne, 'yan kasuwa ba ne, yaran wayannan 'yan siyasa ne, to muna cikin matsala. Amma idan gane cewa yaran 'yan siyasa ne, 'yan duniya ne, sai ka kama gabanka, ka je koyi karatu a wajen malamai masu tsoron Allah. Akwai su da yawa, amma kuma wannan 'yan kasuwan sun fi yawa a cikin mutane. Ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna mana cewa fa mutum ma bai jin ƙanshin imani Ba ka jin ɗanɗanon imani sai ya zama kana ƙauracewa mai sabon Allah, sai ya zama kana ƙauracewa ɗan bidiya, sai ya zama kana ƙauracewa mushriki, sai ya zama kana ƙauracewa arne. Wallahi idan bai kai haka ba, ba za ka taɓa jin ƙarshen imani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin hadisin Anas wanda Bukhari ya ruwaito, yake cewa salasatun thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga wasu siffofi, ga wasu abu guda uku, duk wanda yake da shi ko ya same shi a cikin zuciyarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan to ya ɗanɗani mai zaƙin imani. Imani ana ɗanɗananta a zuciya. Kamar idan ka ci abinci mai kyau kana ɗanɗana ko ka ji mai kyau, to haka imani ana ɗanɗanansa. To ba za ka taɓa ɗanɗanan imani ba. Shi yasa wasu malamai suke cewa ai abinci sai yayi daɗi kake jin ɗanɗanansa ko? Suka ce to haka zuciyanka sai ya zama tawanku, babu son duniya a ciki kuma babu shubuha a ciki. To ita ne kaɗai za ka yi sa mai ɗanɗano a jikinta. Irin fa ɗanɗanon nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu. Domin idan ka ji wani ɗanɗanon za ka ga ba duniya ba ne a gabanka. Ɗanɗanon suka samu suka yi ma addini hidiman da suka yi masa. To mu ko yau me ya faru zuciyar namu? Zuciyar ya kama zazzaɓi, ya kama cuta na munafunci, cuta na san duniya, cuta na shubuha, na bid'a, ya rufe zuciyar. Shi sa ba ka jin ɗanɗanon imani a zuciyanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Manzon Allah ya ce ba ka jin ɗanɗanon imani sai ya zama Allah da manzansa sun fi soyuwa a zuciyanka. Soyayyan Allah shine ka ji kana son Allah, kana so ka ji sunayen Allah, siffofin Allah, kana kallon halittun Allah da yayi a doron ƙasa. To wannan sai sa me kana tafakkuri a ciki, kana tunani, kana ganin girman halittansa. Wannan sai sa ka so Allah. Idan ka so Allah sai ka ji kana shauƙin zuwa ganinsa. Me yasa ba a zuwa ana karanta mutane wane ne Allah? Dan in baka san Allah ba wallahi baka son sa. In baka san Allah ba baka son sa. To wannan yasa ƴan ɗariku da yawa sai ji su ta karanta mutane mai falolin waliyansu. Dan me yasa? Dan su so waliyan. Domin sai ka so mutum, sai ka ga, sai ka san mutum zaka me, zaka so shi. Shi sa ga ba ruwansu da zuwa su ga mutane Allah Allah Allah. Me suka fi ba da muhimmanci? Su ga mutane waliyi kaza, waliyi kaza, waliyi kaza, waliyi kaza. To wannan shine soyayyan Allah. Soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka bi abin da ya zo da shi. Bayan a zuciyanka kana son manzon Allah fiye da kanka, kana son manzon Allah fiye da duniya da abin da ke cikinta. Sannan sai ka fifita da'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan da'an kowa. To wannan fa shi zaka same ɗanɗanon imani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an yuhibbal mar'u wa an yuhibbal mar'u la yuhibbu wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillahi. Manzon Allah ya ce abu na biyu, sai ka so mutum ba ka son shi komai sai saboda me? Sai saboda Allah. Wannan mu shine addinin mu. Shi yasa ƴan ɗariƙu mun sha faɗa musu, wallahi ba wai muna ƙin su Ɗahiru Bauchi ba ne saboda harkan fili ne ko abin duniya ne ba su ba mu ba. Ba muna ƙin kafiran duniya ba ne saboda ba su ba mu abin duniya ba. Ba muna ƙin wani ƴan demokradiyya ƴan ɗagutun nan ba ne saboda ba su ba mu wani abu ba ne. Na rantse da Allah mu ƙin su shine addini a wajenmu. Shi yasa ƴan ɗariƙu mu kaɗai ne ba munafukai ba. Ƴan izala munafukai ne, suna munafuntan ku ne kuma kun sani. Mu ƙin ɗarika da ƙin duk wani mushriki a wajenmu shine addini. Kuma da ita muke so mu haɗu da Allah. Ƙin ƴan demokradiyya da ƴan ɗagutu shine addini a wajenmu, kuma da shi muke so mu haɗu da Allah. Ƙin shi'a da ƙalaƙatu da ƙadiriyya ita ce addini a wajenmu, kuma a shi muke so mu haɗu da Allah. Na rantsa da Allah mu kuma a wajenmu duk wanda ba shi da wannan mu ba musulmi ba ne. Ƙarya kake ka ce kana son Allah, kana son addini, kuma ka ce kana son me? Kana son arna da mushrikai da ƴan bidiya. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Mu a wajenmu kai ba ma musulmi ba ne.
Ba ka zama musulmi sai ka zama kana ƙin mutum dan Allah, kana son mutum dan Allah. Mun sha gaya musu, mu ba Tinubu muke kiyayya ba. Dan kan wani Bayarabe ya ce ai dan mun ga ba dan arewa ba ne, mu Allah ya kiyaye, mu ba wannan kabilancin muke ba. Mu ba Tinubu muke ki ba. Ba shi ba ne a gaban mu. Da za a ɗauko babban malami da muka yarda shi, irin a ce misali malami na Allah, irin malam Yaya Haifan, a sa shi a wannan kujera na 'yan demokradiyya. Wala in dai constitution sai amfani da shi, za mu me sai mun yaƙe wannan tsarin, kuma sai mun ƙi jin shi, kuma sai mun adawa da shi. Yasa 'yan demokradiyya ku je ku ci da cin duniyan ku, ba ruwanmu da ku. Ba muna ƙin ka dan kai bai rabe ba ne, ba muna ƙin ka dan kai baka zo daga arewa ba ne. Ko ubana aka sa a wajen sai mun raba layi da shi. Yau a ɗauko babana a ajiye shi a wajen, shi ne shugaban ƙasa, inda zai mutu ba zan nima mashi gafaran Allah ba, ba ni ba shi har duniya ta naɗe. Wannan shine addini a wajen mu. Shi yasa ba muna kin wa'annan yan demokradiyyan ba ne. Ah, akwai abin ki a jirgin su ne in ba addini ba? Mutanen da suke da kuɗi, suke da tiket ɗin umara da me da hajji ko? Za su gina maka masallaci da mota da makaranta, su maka aure fara balarabiya. To ka gani? Ya kamata su gane, mutane su gane, mu wannan shine addini a wajenmu. Na rantsa da Allah, ɗan ɗariku ba ma son ku, muna nuna muku kiyayya har duniya ta nade. Sannan ku dawo ku ce mahalicci guda ɗaya ne, sannan ku dawo ku ce a bautawa Allah shi kaɗai, a roƙi Allah shi kaɗai. To lokacin ku zama ƴan uwanmu a addinin musulunci. Amma mu ce Allah ɗaya ne, tsinanne Tijjani ce komai Allah ne. Mu ce Allah kaɗai za a roƙa, ku ce za a roƙa wani koma bayan Allah. Amma wallahi ba za mu yi wannan addinin ba. Saboda haka mu wannan shine addinin mu. Ba wanda muke ki a Najeriya ko a duniya wai saboda wani abin duniya. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Mu ba munafukai ba ne, munafukai suke wannan. Ɗan izala ne suke wa'annan. In ƴan demokradiyya sun haɗa ku a umara, sai ku ci shinkafa kaza tare ko? A yi wa'azi tare. In kuma an gama samun abin duniya an dawo, sai kowa ya gabansa. Wannan ƴan izala suke wannan munafuncin, mu ba ma wannan munafuncin. A gaban ɗan ɗarika zan faɗa masa ba na son ka, ina ƙin ka saboda Allah, ba don wani abu ba. In kana so in so ka, kana so in ƙaunace ka, ka zama musulmi, ka ajiye duk wani abu, ka zo mu riƙe littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah, da zan ga Tinubu, Tinubu ga ni gashi, zan ce wallahi Tinubu ba na son ka, kuma ina ƙiyayya da kai. Kuma in ce mishi ba ran da zan daina sai ran da ka ajiye constitution, ka ɗauko mana mai littafin Allah ka ajiye mana. To ranar ka da ɗan uwan musulmi, za mu ƙaunace ka, za mu yi maka addu'a. Amma yanzu wallahi sai dai maka addu'a Allah ya sauko maka da bala'i. Wallahi ba wai kuma dan ka hana mu shinkafa ba ne ba, ba dan ka ƙara me kuɗin man fetur ba ne. A'a, mu ba muna ƙin ka dan duniya ba ne, muna ƙin ka ne dan ka wulaƙanta littafin Allah. Yau Tinubu ka fito ka ce mun ɗauko Qur'ani, ko kai ba za ka amfani shi, ka ce mu mu ɗauko Qur'ani mu yi amfani da shi, shikenan ba wata ƙiyayya tsakaninmu da kai. Karatu ya ƙare. Ɗan da ku karatu ya ƙare, ku bar duk wani abu ku zo mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo mu bi alqur'ani, ya ƙare. Ɗan Kala Kato, ku zo mu bi Qur'ani, mu bi me Qur'ani a fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karatu ya ƙare. Kowane batacce mushriki ka ajiye ka zo mu wannan. Wannan ne kawai za ka ga mun daina. Amma ban ba ku daina ba, in za mu yi karatu su miliyan, duk ran da aka zo kanku sai mu muku fata-fata kuma da ƙiyayya. Wannan shine karatunmu mu, kuma shine addinin mu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa kar ka so mutum sai dai ka so shi domin Allah. Manzon Allah ya ce abu na uku, wa an yakrah an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nari. Manzon Allah ya ce kuma sannan ka yi me? Ka kyamaci ka koma bid'a, ka kyamaci ka koma kafirci, ka kyamaci ka koma me? Ka koma shirka. Wata da kana ciyama ne sai ka tuba, sai ka dinga jin kyaman abin da kai a baya na ɗagutu da ka bautawa, kamar inda kake kyama a saka a wutan jahannama. Manzo Allah ya ce wannan abu guda uku ne kadai idan ka samu a zuciyanka, me zai faru? Shikenan ka ji ɗanɗanon imani a zuciyanka. Mu na rantse da Allah muna jin ɗanɗanon imani a zuciyarmu, saboda ba inda za mu aje maganan Allah saboda wani abu, ba inda za mu so wani ɓatacce saboda wani abun duniya. Duk abin da za ka ba mu, wallahi in dai kana kan ɓata, Wallahi ba za mu daina kiyayya da kai ba. Ko me kake da zaka ba mu, ba mu dan kiyayya ka, domin duk abin da zaka bani bai kai abin da Allah zai bani a lahira ba. Duk abin da ka bani, wannan malaman 'yan kasuwan nan sun kasa gane karatun nan. Duk abin da aka baka, duk abin da ka samu a nan duniya ne zaka bar shi. Amma abin da yake wajen Allah shine me? Shine wanda bai karewa. To dan Allah in ba rashin hankali da jahilci ba, sai ku fifita abin da ku samu duniya akan abin da ku samu a wajen Allah. Wannan tunani kuke yi jama'a. Kuma da sunan malinta fa, abin da duk za a baku a duniya, jirgin sama za su baku, motoci za a baku, islamiyya za a gina muku, masallaci za a gina muku, umara za a kai ka, hajji za a kai ka. Wallahi duk watan za ka tashi babu, amma fa kai asara, ka zama tsinanne a wajen Allah dan ka sayar da addinin ka saboda abin duniya. Saboda haka wannan malamai ku ji tsoron Allah. Ko kuma ustazai da kuke tasowa kuke bibiyan gindin malaman, suna haɗa ku da 'yan siyasa, ana ba ku abin da ake ba ku abin duniya ne. Na hannu rasul arda wa man alaiha. Abin duniya ne. Gidan da ka gina, duk abin masallacin ma ba za ka je lahira da shi ba. Motan wallahi baka saka je ko ina da ita ba. To kaga ai bata ce da rashin hankali da zai sa ka fifita wannan banzan abin da zai kare akan abin da yake wajen Allah. Kaga mutum ya haka, to wallahi bai san Allah ne. Mu yanzu ai soyayyen Allah ne sa ga muka ce ba za mu yi ba. Ba za mu yi ba. Akwai hadisi na biyu, an Abi Umama radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba lillahi wa abghada lillahi. Manzo Allah ya ce wanda ya so mutum dan Allah, wanda kuma ya ƙi mutum dan waye? Dan Allah. Mu kenan. Ɗan demokradiya muna ƙin ku saboda Allah. Ɗan bid'a muna ƙin ku saboda Allah. Ɗan shi'a muna ƙin ku saboda Allah. Ɗan ƙadiriya muna ƙin ku saboda Allah. Ɗan Qur'ani zalla muna ƙin ku saboda Allah. Shikenan ko karatun. Wa muke so? Muna son Ahlus sunna irin mu mai aqida irin namu. Haka ƴan maja muna ƙin ƴan maja saboda Allah. Sai da kun ce a zo a haɗa addinin Allah da addinin Tijjani. Wallahi mu ba za mu yarda da wannan iya shege ba, kuma ba za mu ba. Kuma wallahi duk mai tallan ma da maja a wajen mu tsinanne ne wallahi, kuma muna ƙin sa. Ba ruwan mu da shi. Shi yasa manzo Allah ce man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi, kuma ka bayar ka ciyar saboda Allah, wa mana'a lillahi, kuma kai hana saboda me? Saboda Allah. Na rantse da Allah, idan muna tare da kai aqidan mu ɗaya, kana buƙatan abu, sai wani ya zo uban mu ɗaya uwar mu ɗaya da shi, ya zo yana buƙata, wallahi ba zan bashi ba, kai zan ba. Ina ɗan uwa misali guda biyu, ɗaya aqidan mu ɗaya da shi, ɗaya kuma ɗan ɗarika ne. Na rantse da Allah in ya zo na buƙata ban ba wancan ɗan ɗarikan, wallahi wannan zan ba. Wannan shine ka bayar dan Allah kuma ka hana dan me? Dan Allah. Me yasa na ba wannan? Na ba shi dan Allah. Me yasa na hana wancan? Na hana shi dan Allah ne. Wannan fa shine imani fa da ake kira kai ba. Manzo Allah ya ce faqad istakmala al-iman. To duk wanda ya wannan, manzo Allah ya ce to imaninsa ya cika. Tsakaninka da Allah, bawan Allah, baka so imanin ka ya cika ne? Baka so imanin ka ya cika ne? Shikenan da awan fa. Shikenan wa'azin namu, shikenan kiran namu, ba na abu ba ne da ya wuce wannan. Ba ma son wallahi mai ma Allah shirka da bidiya, wallahi bai isa mu so shi ba. Ko mu ce kai ma a kiran ka muke, muna karanta maka abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Wannan shine kaɗan daga me hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da wannan aƙida na musulunci, cewa dole ne ka so masoya Allah kuma ka ƙi maƙiya Allah. Wannan wajibi ne. Yanzu za mu shiga kawo maganganun malamai magabata da suka yi akan 'yan bidi'a, cewa dole ne sai ka ƙi ɗan bidi'a, kuma dole ne sai ka nuna masa ƙiyayya, kuma dole ne sai ka bayyana kowa ya ji. Shi yasa kai tsaye muke cewa ba ma son Ɗahiru Bauchi, mushriki ne, arni ne, muke faɗa ba tsoro ba rufa rufa. Muke cewa 'yan demokradiyya arna ne, mushrikai ne, ba wani tsoro ba rufa rufa, kuma ba ma son su. Shikenan.
Karatu ya gane, ai ba wani abu ba ne. Za ku zo ku ji inda me magabata suka rayu. Kakka rudu, za mu kawo maka abin da wancan sakataren kamfanin Izala ya yi. Ka san an rena mutane hankali. Ya je ya gama cin shinkafa kazansa. Wai sai ya zo ya ce wai ai ya ma addini hidima a baya. Da Allah, da wannan sakataren da Imam Nawawi ya fi ma addini hidima? Ɗan Izala, ku ba mu ansa. Da wannan sakataren naku da Imamun Nawawi, wa ya fi ma addinin hidima? Amma a haka malamai suka ce Imamun Nawawi ɗan bidi'a ne. Za mu zo mu ji, bayan mun karanto maganganun malamai, za mu karanto muku mai hukuncin malamin da ya girmama ɗan bidi'a. Ka je ka tsuguna ya shafa kanka ko? Ko ya rubuta, an rubuta tarihin ɗan bidi'a da yake kwakwalwanka ya fara ciwo, ka je ka siya. Wai haka na raba ma jama'a. Ka ji fa bala'i da masifa. Wani littafin ɗan bidi'a, wallahi gwara ka sai mai littafin tarihin Iblis, wallahi da ka sai littafin tarihin Ɗahir Bauchi. Saboda dama in za ka saya tarihin Iblis, me za a nuna maka na Iblis ɗin gaba ki ɗaya? Makici sa, shirinsa. Wai ɗan bidi'a ya rubuta littafi, wai malami ya je ya siya. Wai tarihin malami wai ka je ka siya. To kai uwar me da shi? Za mu zo ku ji, ba za mu kama maganar mu ko ɗaya ba. Za mu kama maganar malaman baya da malaman zamanin nan irin su waye, su Bin Baz da Usaimin, ka ji me suka ce akan mutumin da ke girmama ɗan bidi'a. Dan Allah, wanda ya je sai littafin tarihin Ɗahir Bauchi, ya girmama shi ko bai girmama shi ba? Akwai girmama da ya fi wannan ne? Ko ga ɗan bidi'a sai ka sake masa fuska, kai masa murmushi. Da za ku zo ku ji. Ko ga ɗan bidi'a ka bashi kamar sallama, za ku zo ku ji. Yanzu wannan malaman masu cewa malamai ne, wayannan 'yan kasuwan ba haka suke ba. Ko ga ɗan bidi'a ya zo yana mai, wai ga ɗan bidi'a kai kuna ɗaukan hoto. Ko kuma za ka biki sai gaishe ɗan bidi'a ya zo maka me? Ya zo maka me? Za mu zo ku ji mai malamai suka faɗa. Za mu fara koro muku ku ji ya malamai suka rayu salaf, wanda manzo Allah ke cewa khairul quruni qarni summa alladhina yaluna summa alladhina yalu. Za ku jin da suka rayu da yan bidi'a. Allah sarki, ta wani matashi a Najeriya da ya karanto, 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 ya ce kai, wallahi ba za mu iya sunna irin nasu ba. Ya ga abu zai yi ba ne. Malami ya sa malam malam ana cewa Ahlus sunna ya dangela wando. Ya dangela, ya dage su dangela wando babu daɗi faɗan shi. Ya dage tufafinsa, alamun mutumin Ahlus sunna ne. Allah ba Ahlus sunna ba ne, dan bid'a ne. Sai haka dole sai mu addini irin nasu kafin mu shiryu. Kuma abin da mu ci da kiran mutane akai kenan. To shine ya fara, za mu fara karanta wanda Usman bin Fodi ya kawo, sai mu shiga mu kawo a sauran tafai ku ji me suka faɗa. Mun tsaya wajen da Malam yake cewa والدليل على وجوب اجتناب البدعة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الهجران جائز هجران ذي بدعة أو مظهر الكبائر. To wannan hadisi dai ban samu takrijin sa ba, amma ma'ana hadisin ya inganta sosai. In kana so ka gan shi a aikace, ka je Suratul Tauba, wa ala thalathati alladhina khulifu, ka je malamai sun kawo hadisin Anas bin Malik ne ko Malik bin Anas ne, ka je za ga an kawo, za ga gan shi a aikacin da manzon Allah ya yi. Na'am, za mu tashi qala Sheikh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الأخضري: لا ولا يحل له صحبة فاسق ولا مجالسته إلا لضرورة. وفي عمدة البيان يعني
Naku me ce illa?
إلا لضرورة.
Nan kuma ya ce li ghairi daruratin, duk ɗaya.
نعم.
Yake cewa qala Sheikhul Ahsari, yake cewa wala yahillu lahu suhbatu fasiqin. Bai halatta kana musulmi mumini ba kayi abota ko kai tarayya da me? Da fasiki. Waye fasiki? Shine mai aikata kaba'ir. Mai aikata kaba'ir. Na farko mayaudari, sunan shi me? Fasiki. Maƙaryaci sunan shi me? Fasiki. Dan wiwi sunan shi me? Fasiki. Mai shan giya sunan shi me? Fasiki. Mai caca, mai zina, mai luwaɗi, dukan sunansu me?
Sunansa fasiki. Haka azzalimi mai cin dukiyar jama'a sunan shi waye? Fasiki. Da Allah wannan ba sifan 'yan demokradiyya ba ne? Duk wannan sifofin nasu ne. Amma sai ga malamin ku wai mai cewa Ahlus sunna ne, wasu ya gan shi tare da su. Kuma ya jima ko zama bai iya a saman kujera, sai dai a gan shi a ƙasa yana karanta musu Qur'ani ko ya auna musu addu'a ko. Allah ya kiyaye. Yanzu muka ce wani dan bidiya ne sai a ce ai ya fi ka ilimi, kai kaza ne. Jahili ba don ake ganewa a musulunci. A musulunci ilimi shi ne qala Allahu qala Rasul. In ma ka kulle ɗakin ka Iblis ya zo karanta maka karatu ba ruwan mu. In kai magana ka dalili kawai. Amma sai malami ya magana wai suka ji an ce kai da ba datta ba shi wancan professor ne. Ka ji fa jahilci da Allah. Ina ka taba auna ilimi da wani takaddan banza da hobi? Takaddan da ba za ta yi amfani ba wata lama ta sandiyan ka zuwa jahannama. Ba ta da amfani. Musulunci in kai magana kawai qala Allahu qala Rasul shikenan. Ba ruwanmu da shekarunka, yaro ya faɗa, babba ya faɗa, dogo ya faɗa, ba abin da ya shafe mu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wata wani sahabi na wata sunan sahabin ya je kofan Sayyidina Umar lokacin yana khalifa, ya kwankwasa sau uku sai ba a buɗe ba, ko ya sallama sau uku ba ansa ba sai ya juya. Kamar Abu Sa'id al-Khudri ne in ban manta ba. Da ya juya sai Umar ya zo ya tambaya waye wannan kwankwasa, aka ce wannan ne. To me yasa ya wuce? Sai Umar ya ɗau zai je kamo shi, zai masa zai hukunta shi, me yasa ka wuce? Sai ce ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka je gida ku yi sallama so uku ba a buga ba, ba a ba ku izini kuma ba a buɗe ba, manzon Allah ya ce ku juya, shi sa na juya. Sai Sayyidina Umar ya ce waye shaidanka? Aka ce akwai wani sahabi ne ma ƙaramin cikin su, aka ce tashi ka je ka ba Umar shaida. Ana ga Umar, Umar ya ce kai gaskiya, mu neman duniya ya hana mu me tsaya mu yi ba karatu. Wai Umar ne yake gaya ma kanshi haka. Me mahallin shahid a nan? Yaro ne ya tafi ya je ba da shaida. Sai na Umar bai ce me kai ɗan ƙaramin yaro ba da kai ake. Amma sai tsabagen jahilci ka zo kai magana a ce kai yaro shi aka haife ka. Su ko wannan gemus duk ya yi fari, farin iska yayi. Farin iska ne ba shi da amfani. Dan duk gemun da aka ci kawai da hadisi da ayan manzo Allah tsinannen farin gemu kenan. Ba ta da amfani malam. Na rantsa da Allah ni in na ga bataccen malami musamman dan bidiya ko dan maja, wallahi duk farin gemun sa ɗaukan shi nake kawai ciyayi ne a wajen. Ba ta da wani amfani. Za ka daina ruduwa a musulunci me in kai magana ka hujja kawai. Wallahi ko dan shekara 7 ne in yi magana ya kawo hujja an kare. Amma sai ka ji an ce shi ka fara karatu tun kafin a haife ka yake karatu. A dala tun kafin a haife manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su Abuja suke nan ko ba su nan? Ai bai zo ba kaje ba su ce ai tun kafin a haife ka muke ba. Da Allah Iblis da Annabi Adam wa ya girma wani? Wa ya girma wani? Iblis ya girma Annabi Adam. To ya aka yi? A girman banza kenan. Haka mutane ku waye. Kaka yi da ruɗe ka a ce wancan ai ɓarawon kwali, kwalin makarantar ma sata yi an kore shi waye da waye. Wannan duk ba hujja ba ne a musulunci. Eh, ba hujja ba ne. Wallahi ko shi na ga mu ko Iblis ya ɗau ya kulle ka a ɗaki ya koya maka karatu, kai sunanka mai karatu kawai. In an zo kai magana ka ba da hamsa sunanka mai ilimi. Amma na rantsa yala kaka cikin Ka'aba a koya maka karatu, ka fito cikin Ka'aban nan a zo a tambaye ka malam me dalilin wannan, ka fara kame kame, sunan aikin banza ka je ka aikata. Amma Iblis ya koya maka karatu a cikin daji ma ka zo ka ba da hujja wala kai ne mai karatu. Amma sai ka ji ana cewa kaza kaza, wannan duk shubuha ne. Sai ce bai halatta ba. Idan bai halatta fasiki ka subaci fasiki ba. Wannan fa malam shi ba Usman bin Fodi ba fa da malamai yake ba, wai ga magarin mutane yake da su. Kamar kai ne zaka ma mutum wa'azi sai ka ce to bai halatta an ga kana yawo da ƴan wiwi ba, bai halatta an kana yawo da ƴan kaza ba. To dan Allah shi malami sai an gaya mishi wannan? Ya aka kike ganin malaman ku da ƴan siyasa suna cin abinci tare? Ko kuma talaka kun kasa gane cewa wannan malamin da su ake haɗa shirin da ake muku. Da su ake haɗa shirin da ake muku. Kuma dan da baku farka kun gane ba kuna cikin matsala. Inda wani ɗan siyasa yake tsinanne, malamin nan shi ma tsinanne ne. Haka manzo Allah ya ce ko? Ya ce idan mutum ya zuwa da makeri me zai faru? Zai kona maka ko hayaki ka sha. An ka zauna da mai sai turare fa?
Za ka ɗan iba ko suka ce mai zama da matsakin kanwa shi ke kawo farin kai. Wallahi malamai ku ji tsoron Allah. Ba inda za a yi talakawa suna ganin ku da wannan tsinannin azzaliman kuma ka ce wai su ɗauke ka wai malamin Allah, ba zai yi ba. Kuma wallahi da malaman nasu daure su haƙuri da abin duniyan nan, su raba ƙafa da 'yan siyasan nan, su yi musu tawaye, wallahi tallahi da Allah su kuma da rahama. Mun sha faɗa, ɗan siyasa ne in ya zo siyasan shi ku ce ya je samu talakawa, ku ba ruwanku. Me zai same ku? Oke, zai same su, ka san za ga ya yi shekara 3 bai je umara da aikin hajji ba, sai a ce mala ya faɗa kwata ko yanzu ba a da shi. Duk wani ba yake kai malaman ba wani abu. Na'am, ci gaba.
نعم. وفي عمدة البيان يعني أنه لا يحل للمكلف أن يصاحب فاسقا ولا يجالسه لغير ضرورة.
Kaji fa yake cewa a cikin Umdatul Bayan ya ce ya'ani annahu la yahilu lil mukallaf, mukallif ko mukallaf?
للمكلف.
A'a.
أو مكلف.
Mukallaf ismu maf'ul.
نعم.
Bai halatta ga wanda ya balaga ba. Na ga muku ba ma da malamai yake fa. Shi a tunanin Usman bin Fodi malaman mu duk sun san wannan karatun ko kuma suna aiki da shi. Ana nufin gama gari wanda balagaggen mutum, kamar da za ku yi mai sallah ka zo ga mishi, ka ce to yanzu a cikin aqidar musulunci, addinin musulunci bai halatta an yi sahiba fasikan, a ganka tare da fasiki kuna tafiya ba, bai halatta ba. Wala yujalisahu, kuma bai halatta a ga kuna zama tare ba. Lala yana malam masu ƙaryar sunna ba ta muke ganin su ba, a ci abinci a murmushi a dariya ɗau hoto, bataccen banza ɗan bidi'a, batacce ne. Da gai darura, sai dai darura. Wani darura ba zai kawo mana misali. An shiga tazi ba inda za ka ya kamata har tazi a raba sunna tazi bid'a tazi. Na rantse da Allah, in shago za a yi a sa sunna shago bid'a shago. To in ba wannan laruran da ya zama dole ba, za ku shiga mota ba inda za ka yi, ko za ka hau mashin sai zama ɗan bid'a ne direba ba inda za ka yi, to kana hawa ma kana istighfari. Eh, to wannan zai taimaka tsaya imaninka. To wannan shi ne daruran da ake magana. Amma lalla ku zauna a Saudiya kuna ci shinkafa kaza, daruran gidan uban waye? Wayan ai magana dan ba su da kunya wa'annan malaman, daga jina cewa wai ai shugabannin demokradiyya ne suka haɗa su waje ɗaya. Shi kuma fa kanta la da'atal makhluqin fi ma'asiyati Khaliq.
khaliq.
Kuma shi ya ce malamin addini ma dan demokradiyya biyayya. Wannan ba jahilci ba ne. Shi za a ba muke ta kiransu kannuka yan demokradiyya, mutane ba sa jin daɗi. Domin ce yaran yan demokradiyya yaran su ne, yaran gidansu ne wallahi. Inda kasan suna ba wa'yancan yan daban na suna ba su wiwi da adda ko haka suke ba malaman ku kuɗi su ma su zo su musu abin da su duk ɗaya ne. Gwara ma wa'yancan masu wiwi da addan akan wa'yannan, domin su wannan ayan Allah suke lankwasawa. Ayoyin Allah suke sai da shi, yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Shi za duk kuɗin da wannan malaman wa'annan malaman suke ci fa haramun suke ci. Kana malami dan demokradiya zo ɗibo kuɗi ya baka, ya sa kuma wajen campaign zaka me karkaɗa ayoyin Allah dan a zaɓe shi. Kai ka san me ka ci, wallahi wutan jahannama ka ci, sai ka tafi wuta. Na'am.
نعم. وكذا كل من كان على غير استقامة فيجب هجرانه، لأن الطباع يسرق من الطبع. من صاحب هؤلاء أو جالسه
Min tabai sahibihi haula'i. Naku babu?
لا.
Li'anna taba'a ha?
من الطبع من صاحب هؤلاء.
Naku ba kyau kenan.
نعم.
Sai malai ke cewa wa kazalika kullu man kana ala ghairi istiqamati, duk wanda bai tsaya akan addini ba fa yajibu hijran, dole ne ka kaurace masa. Eh, akwai aboki, kuna tare da aboki, to abokin bai damu da sallah ba, bai damu da addini ba, to kai ma fa ka bar shi. Idan ba haka ba, na rantse da Allah kai ma sai kuma baka damu da wannan ba. Dan manzo Allah ya ce almaru ala dini khalili falyadhur ahadukum man yukhali. Amma yau abokanan malaman ku su ne yan siyasa. Wai malami ne amma abokin shi gwamna.
Allah. Dole gane wannan malaman kawai ɗan duniya ne, ka rabu da su malam. Malam ce li'anna taba, domin ita tabi'a yasruqu min tabi'i sahibi haula. Shine mai zama da makan zama da madaukin kanwa dole ne. In ka zauna da abokinka mai son addini zaka so addini. In ka zauna da aboki malalaci makiyin addini zaka ki addini. Haka in ka zauna da ɗan bid'a, har alfahari wani malami na ga ya fito kwanan nan, ina da abokai yan bid'a, wata ran su ja ni sallah, wata ran in ja su. To aka ma ɗan bid'a ne. Eh mana. Ɗan bid'a ne. Ɗan bid'a ne kai ma ai. Na'am, sai ce me?
نعم. من صاحب هؤلاء أو جالسهم وأنه يكون منهم، لقوله صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله.
Malam ya ce na'am, nan na ya tsaya. Ya ce au jalasahum annahu yakunu minhum li qawli sallallahu alaihi wasallam almaru ala dini khalili. Ko kuma ka zauna a ɗan bidiya ko malalaci marasan addini. To malai ce zaka iya zama me? Zaka zama su. Ba ayin Qur'ani ta tabbata wanda wannan ba, fa mai tawallahu minkum fa innahu Minhum.
منهم.
Shine abu. Ka zauna ɗan bidiya aboki kuna tare, kai ma ɗan bidiya ne Alaramma. Prof sai a je a gyara aqida. Kai ma ɗan bidiya ne prof. Har alfahari yake ba kaman bai ma Allah komai ba. Amma fa da a ce akwai da Allah yanzu mutum ya je ya zabce matanka, tsakaninka da Allah za ku haɗa sau. Amma fa Allah ake zagi, manzan Allah suke zagi. Wai amma ka fito kana alfahari wai abokananka ne, ba sallah kuke tare. Hayya. Saboda manzo Allah ya ce almaru ala dini Khalili.
خليل.
Shi fa dan an ce me suke cewa da turanci ma? Show me your friend, I will tell you who you are. Nuna mu abokinka zan gama kai wane ne. Anil mar'i fas'al qarinahu suke cewa. A in za ka tambaye wannan, ba ko aure za a nema ba sai a ce in za a bincike za a fara bincika. In ka da hankali in ka zo binciken aure ko kar ka je gidan kan angon kai tsaye. Kar ka samu angon kai tsaye. Ka samu abokanan abokanan angon, ka ji wasu irin mutane ne. Duk wanda kake ganin su kullun tare. Na jin tausayin wanda kullun iyamurai ne abokanansa. Ana fa matsala a ƙasar nan ba. Duk wanda ake ganin shi kullun tare da su, to ɗabi'ansu ɗaya. Ka huta. Kaga dole sai mutum ya me ya subanci mutanen kirki kenan. Na'am.
نعم. فليختر أحدكم من يخالل.
Manzo Allah ya ce ɗayan ku ya zaɓi waye abokin da zai zauna da shi.
نعم. وقوله صلى الله عليه وسلم: يختار المرء يختار المرء بإخوانه.
Yukhtabaru. Na'am, manzo Allah ya ce ana gwama, ana jaraba, ana auna mutum da waye? Da abokanansa ne.
يختبر ليس يختار.
Ana auna mutum da me? Da yan uwansa da suke zaune. Nan ana nufin yan uwa ba yan uwa na jini ba. Ana nufin jalisahu. Na'am.
وقال هنا يختبر ليس يخبر.
Yukhtabaru, yukhtabaru.
لقد أخطأت.
Aha,
وقال لقمان لابنه: ولا تجالس أهل المعاصي ولا تخالطهم، نعم، خيفة أن ينزل العقاب من السماء فيصيبك معهم.
Na'am, malamai suka ce wani magana da ake cewa qala Luqman, qala Luqman. Suka ce in dai ba na suratul Luqman ba, da wuya ka samu mata isnadi. Da wuya ka samu mata me? Isnadi. To amma ba matsala, wancan hadisin duk ya ɗauka ma'anansa da so mun ganin salaf. Na'am, mu je.
نعم. قال ابن المسيب: لا تزهروا في أهل المعاصي فتقسي قلوبكم.
Fataqsu.
إيه؟
Fataqsu.
ولي كتب فتقسي.
Ah, fataqsu.
فتقسو قلوبكم وتحبط أعمالكم. والدليل أيضا.
Wa tahabata.
نعم.
Wa tahabata.
وكتب نعم وتحبط أعمالكم. والدليل
Li sababi fa'u sababiyya.
نعم.
Fa'u sababiyya.
نعم.
Yace wa qala Ibnu Musayyib la tazharu fi ahli al-ma'asi. Yace kadda ka dinga zama da waye masu saban Allah. Yake cewa an baka fataqsu qulubukum. To zuciyanka za ta me? Za ta ƙarfi ta kangare ta kuma inna waye Na Yahudawa. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika.
ثم قست قلوبهم.
Min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati ashad.
أو أشد قسوة.
Shine alqiswatul ya zama zuciyanka ya me ya kangare. Ya ce wa tahbata a'malukum. Idan kuma kai haka sai Allah ya rusa ayyukanka. Na'am.
نعم. والدليل أيضا على وجوب عدم إعانتهم ولو كان أباك أو سحرك أو عالمك، قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Kaji babban malami.
Manya.
Bayan ya gama cewa kama ka nisance su, sai ce wa dalilu aidan ala wujubi admi i'anatihi. Kuma ga dai da ya zama dole dole ba za ka taimaka ma dan bid'a ba. Taimaka masa a ina? A bid'an sa, taimaka masa me a duk wanda abu da zai amfane shi. Shine dole sai da lalura. Kun fahimta? Kana da baba Ahlus sunna, uwarka kuma fa yar bid'a ce, dole ka bibita babanka nan. Wancan hadisin ba zai aiki akan ta ba sai da me mushrika ce, ba ta da amfani. Dole za ka bibita babanka. Na'am. Saboda Allah mai ya ce a Qur'ani, ya ce walau kana abaka, ko da ubanka ne, in dai yana kan shirka, yana kan dagutu, yana kan bid'a, baka taimaka mishi. Yau da babanka zai tsaya dan majalisa, sai ya ce yaro na ga posta ka je ka manna a bakin ka, za ka ce baba a'a, baba ka ma shi shiga musulunci tukun. Kaga mu tun da muka ce ba za mu ma ubanmu wannan ba, to ubanka za mu ma wannan? Kai ka san ai ba zai yi ba. Ubanmu mun ce in ya ce ga posta za mu ce baba shigo musulunci, to ubanka ne zai ba mu kuɗi mu je mu masa? Ba zai yi ba. Au sihira, ko da sirikinka ne, in dai ban ma babana ba, siriki na shi ma ya san bai isa ba. Kana da siriki sai ya fito sanata, sai ya ce to dan tuƙa ni motar nan za mu je wajen taro na siyasa, sai ka ce a hasha wa kalla. Haka ka ce, ka ce ba Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, za ga masa kirkiri. Haka au alimaka, malaminka yana cikin malaman izala ko? To an zo an fara wurin siyasa, za a ƙara muslim muslim ticket, sai ya ce to dala ɗin tura na mota kai ne Jos, zan je wajen shugaban muslim muslim. Daga ce a kalla hasha wa kalla, a la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Ba za a je ba.
خالق.
Haka za a gaya masa. Nan ba a cewa kawai malamin ƙarshen kunya. Ana so ka musu haka ne dan me? Dan Allah, dan su gane sun bata, ba wai dan cin mutunci ba ne. To zo mu je, Tinubu ya kira, da Allah za ku tarka ni, ka ce a'a wallahi ba zan je ba. In dai ba wa'azi za mu je kai masa ya tuba ya shiga musulunci ba, ba za a je ba. Shikenan karatun ba wani abu ne mai wahala ba. Me yasa malai ya faɗa? Ya ce Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah ya ce ku taimake junanku, ku taimake keniya akan me? Akan abin da akan da'a da kuma tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wallahi kada ka yadda ka taimaka koda da me, koda da shawara ce akan sabon Allah. Arne ne zai coci a anguwanku, kai kuma wai agent ko sana'a kake yi, sai ka ce ka ko waje kuwa zai kyau da cocin nan naku, ka je ka shiga ya fije sai masa ɗaya sai filin. Na rantsi da Allah duk zagin Allah da aka yi kana da zunubi. Eh, babu. Arne ne ya bata nan ban bisiri aya ko coci da yawa ko, sai ce abeg you know where Jehovah dey? Daga ce a nono. In ma ka suka bata masa da ka suka masa suka ce I no go tell you. Shikenan. Why no go tell me now? Sai ka ce no, no, you dey insult Allah for there, I no go tell you. Mu daina boye-boye. Arna ba boye-boye suke ba, duniya za a daina boye-boye. Bature da yake shan wahala ba boye-boye ake yi ba. Ba zan kai ka coci ba, me yasa? Kana saban Allah, kana zagin Allah. Ha? Dukan ka zai a da yake munafunci son duniya. Yanzu ko budurwa kake nema, kawai sai ga wani Alhaji da jib, suna budurwar naka, to ni ma suna zan kama yanzu. Ashe Talatu. Suna budurwar naka me? Talatu. Kawai sai ka haɗe shi a bakin layi, sai tare ka. Ya ce da Allah yana neman gidan su Talatu. Talatu wacce? Talatu Garba. Ya gama siffanta maka ita duka, kuma kana bala'in santa, ita za ka aura, kuma shi ma ka san zance zai je. Za ka nuna masa? Amma za a zagi Allah ka nuna.
Kun gane rashin imani? Babu imani ne. Za a zagi Allah ka nuna, amma za a je a ƙwace budurwanka kame ka ƙi nunawa. Eh mana. Ko an buga wani vacancy, ana neman wani aiki, kuma kai ka riga ka je, sun ce ka je za a kira ka, kuma kana tunanin kai kaɗai nan da ka je ɗin nan kamar akwai an dace, ko sai ya ga wasu a hanya, wai now they go, we don't see one vacancy for they one go interview. Aka ce they don't lock the place now, they don't carry now, you no go tell them they go. Why? Saboda kana kishi kar su ƙwace maka aiki. Amma za a je a zagi Allah a coci, ka ce na there, if you pass that place you go go. You don't enter problem. Dole sai mun fi san Allah ne, shine ma'anar san Allah. Sai mun fi kishin Allah. Idan aka zage ka, ka haƙura. Idan aka zage Allah fa, ka ci uban mutum, shikenan kawai, ba ni ɓoye ɓoye. Shi yasa in ɗariku suka zagi Allah muka ji haushi, muka san da za mu yi su, sai mu fara daga sama, matsiyaci Tijjani, sai mu zo ƙasa su Ɗahir Bauchi, duk mu haɗa mu wuce. To yi abin da za mu iya yi kenan. Saboda abin yana mana zafi ne. Zafi abin yake mana, a zagi Allah, a zagi manzo Allah, ba ma iya haƙura. To shi yasa za mu iya ɓata maka ko ta wani hanya ma. Mu wannan shine addinin mu. Kuma akan shi za mu mutu, kuma akan shi muke kira. Sai haka a nan za mu dakata in Allah ya yarda. Abin da faɗa dai Allah ba mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya?